Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Babbar magana, wani sabon cece kuce haɗe da ƙalubale yayin da ake ta ganin aifin bikin wannan babbar shahararriyar baiwar Allah mai gudanar da shirye-shirye a cikin tashar Arewa 24 yana yawo a kwanakin baya, wanda waɗansu mutanen tun a lokacin suka fara ƙalubalantar ta, kawo lokacin da ake ganin cewa da kuma tunane-tunane da zarge-zarge a dangane da ita, wanda aka tabbatar da cewa ita kanta Aisha Jajiran mata ce wacce bai kamata a aura ba. Sai kuma yanzu haka muka hango an ɗaura auren nata da angon nata, wanda hakan ya tabbatar da cewa auren nasu ya ɗauru. Yayin da muka ji waɗansu cece-kuce a kwanakin baya, yanayin yadda aka ce za a ɗaura aurenta da mijinta kuma dangin mijin ba su yarda ba, yanayin yadda al'umma na gari suka fara yabon mijin nata akan cewa gwara a ce dangin mijin nata ba su yarda ba, duba da yanayin yadda ake hange da kuma zargin ganin cewa ai su kansu dangin mijin suna so a auro musu mace ne wacce take yar gidan tarbiyya da kuma mutunci. Amma yanayin abin da ita kanta Aisha Jajiran take faɗa a cikin wannan shirin Mata a Yau na tashar Arewa 24 irin kalamai ne waɗanda suke basu dace da su fito daga bakin wacce ba ta yi aure ba ma ko ta yi auren. Ko da a ce namiji ne yake faɗan irin waɗannan abubuwa, za a tabbatar da cewa ba kan shi kalau ba, duba da yanayin yanda kalaman da suke fitowa daga bakinta ake tunanin da cewa kamar bata samu irin karatun addini na musulunci ba. Akan hakan ne ma har ake tunanin cewa Daurawa ya kira su a dangane da ganin cewa an tabbatar da irin abin da suke yi ba mai tsarki ba ne, gwara sun tsartace tun da wuri, ko kuma ita kanta hukumar Hizba ta da su. A dangane da irin wannan ƙalubale da suka fuskanta a kwanakin baya daga ita har masu gudanar da shirin a cikin tashar Arewa 24, ake ganin aurenta a yanzu haka ba zai yiwu ba, sai kuma aka hango ya yiwu. To amma fa akwai wani sabon ƙalubale a cikin hakan. To kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa a dangane da auren jarumar cikin shirin a mai dogon zango, wato na Mata a Yau, ku biyo mu da subscribers. Hakika wannan baiwar Allah da ake wa lakabi da Aisha Jajiri ɗaya ce daga cikin manyan jaruman da suke taka rawar gani a cikin shirin Arewa 24, wato mai suna Mata a Yau, wanda har ta kai ta kawo ga ana zargin su da cin mutuncin maza da kuma cin zarafin maza da kuma cin zarafin addini. Kamar yadda koyarwar addinin Musulunci take faɗa, mun sani, na sani, ka sani cewa aljannar mace tana ƙarƙashin kafar mijinta ne, wanda da zarar ya take, in ji masu iya magana sukan cewa shikenan ya take aljannarta, kuma haka zancen yake har ma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To menene abin da yasa su suka zo da wannan sabon shiri wanda suke goyon bayan mata zalla ba tare da faɗan gaskiya akan mazaje waɗanda suke fafutuka akan matayensu ba a wannan lokaci da aka tsinci kai? Hakikanin gaskiya akan haka ake kalubalanta su Aisha Jajiran, sai dai kuma ta kai ta kawo ga a cikin shirin dama mun ji wani babban kalami da ita kanta ta yi, wanda ɗaya daga cikin masu tantancewa a cikin shirin na Mata a Yau ɗin, wato dai mai dogon zango, take tambayar ta akan cewa ita babban abin da yake bata mata rai guda ɗaya ne zuwa biyu, wanda mace za ta zo tana gaida mijinta, idan kuma bata gaida shi ba ya dinga kumbura fuska yana fushi. Wannan abin shine abin da ya fi ci mata tuwo a ƙwarya. Sai ita kuma kada bakinta ke da wuya take bayyanawa da cewa dole ne sai kin gaishe shi, sai ki ƙyale shi, ai gaisuwan ma ba dole bace. Gaisuwa ita ce abin da take sa mazajen suna ƙara girman kai da jin kansu. Wanda dab da aibin bikinta zai fito ta faɗi wannan maganar, wanda daga bisanin fitowar aibin bikin nata mutane suka yi ta kalubalantar ta, suna challenging ɗinta haɗe da tunawa mijin irin matar da zai aura, wanda daga bisani yan uwan mijin suka tabbatar da irin abubuwan da take aikatawa. Wannan ya ba da damar ganin cewa ko da ta zo gidansa, hakika ba za ta yi mai biyayya ba, kuma idan ba ta yi mai biyayya ba ya shafi dangin mijin gabaki ɗaya, don su ma ba za ta ƙyale su ba, tunda macen da bata raga wa miji ba to fa ba za ta raga wa danginsa ba. Akan haka aka yi ta kalubalantar auren har ta zo ta kasance dai da Allah subhanahu wata'ala ya sa an ɗaura auren. To yanzu abin da mutane suke hange da kallo, shin wannan mata za ta yi wa mijin nata biyayya? Bari mu ga gobe ta yi, za ta gaishe shi ko kuma a'a. Akan hakan ne dai ake ta kalubalance kalubalancen, ake kuma saurarar abin da gobe za ta haifar. Masu sauraron mu, gare ku.